Akan mita 99.5 zango na FM. Ga shirinmu na gaba, shirin ilimi zamantakewa.
Gaban rayuwa ya samu ne domin ilimi.
Ilimi zamantakewa.
Babu kwamfuta da a yanzu duniya ta ɗauki ɗimi.
Ilimi zamantakewa.
Da babu jirage, ba motoci, kowa na zulmi.
Ilimi zamantakewa.
Kuma babu gadoji, ba titin motoci ko ƙarami.
Ilimi zamantakewa.
Komai ya samu ne domin samun faɗin ilimi.
Wannan Asabar ita ce mako na 10 da fara gabatar muku da wannan shiri mai ilmantar da al'umma na ilimi zamantakewa. Kamilu Saminu zuwa ciki nake farin cikin kasancewa da ku a wannan safiya tare da abokiyar aiki na
Jamila Abdullahi Macika.
To Jamila, ya aka ji ɗawainiyar shiga tsakanin matasa domin wayar musu da kan tashin neman ilimi da kuma kama sana'a dogaro da kai?
Muna nan muna ta fama, alhamdulillah, mun gode Allah.
To da fatan dai ana samun nasara, matasan suna fahimtar abin da wannan shiri ke karantar da su. Ƙungiyoyin taimakon kai da kai ƙungiyoyi masu taimakawa al'umma don wayar da kansu da kuma taimaka musu a kowane fanni. A don haka a wannan mako a fanninmu na bakonmu, wani matashi ya kuma takardar neman bashi izini domin ya shigo wannan shiri domin ya bayyana irin ayyukan da ƙungiyarsa take yi mai suna ƙungiyar mu taimaki kanmu da kanmu.
Salamu alaikum yan uwana matasa, sunana Ibrahim Yusuf Adam wanda aka fi sani da Irosta.
Za ku ji cikakken tattaunawa mu da wannan matashi bayan mun kawo muku fannin mu na tsokaci. To a wannan mako za mu yi nazari ne akan muhimmancin microphone, wato amsa kowa ko amsa amo, wacce ake amfani da ita domin ƙara nisan sauti. An ƙirƙiri wannan na'ura a shekarar 1870 wadda wani mutumin Ingila mai suna David Hughes ya ƙirƙire ta domin taimakawa jama'a don isar da saƙonnin cikin sauri a ƙanƙanin lokaci. David ya nemi tallafin shahararren maƙirƙirin na ƙasar Amurka mai suna Thomas Alva Edison domin haɗa gwiwa a faɗa tunani a samar da na'urar microphone mai inganci. To ko me amfanin na'urar microphone ga al'umma? Amsar da ita ce ana amfani da microphone a sassa daban-daban. Misali, mu ɗauki ɓangaren addini. Ana amfani da ita a masallatai domin yin kiran sallah da kuma tarurrukan wa'azi. Shi dai kiran sallah ana yin shi ne domin jadda mutumin da ke nesa cewa lokacin sallah yayi da kuma ba san lokacin sallah yayi ba. Haka kuma tana taimakawa a majami'u da manya-manyan tarurruka. Wani sanin kowa ne ba dan microphone ba, a taron da aka tara mutane sama da 1000 ba za su iya jin murya mai gabatarwa ba. Tilas sai an yi amfani da microphone wanda hakan ke ba da dama a isar da sako ga dukkanin al'umma suka samu damar halartar taro. Ba iya nan amfanin wannan na'ura ya tsaya ba. In ka dubi gidajen rediyoyi, dukkanin suna amfani da microphone domin yin magana, har gidan talabijin, haka kuma masu aikin studio, wato mawaka da masu kaɗe-kaɗen zamani, domin aiwatar da ayyukansu. Kuma babu shakka tana taimaka musu wurin isar da sako a ƙanƙanin lokaci don yin riske al'umma masu yawa, wanda haka kan sa su ƙayatar da al'umma su kuma samu abin taɓawa. To kowa iya na amfanin microphone ya tsaya? Tabbas akwai ƙarin amfanin microphone. Ka dubi kasuwanni ake da microphone. A cikin waɗannan kasuwanni akwai dilolin microphone, akwai kuma masu da ɗaiɗai wanda ake kira retailers. Ba iya nan kaɗai amfanin wannan na'ura ya tsaya ba. Babu shakka David Hughes da tallafin abokinsa na ƙasar Amurka, wato shahararren makirkirin nan Thomas Albert Edison, sun taka rawar gani wurin yin amfani da ilimi, wanda hakan ta sa miliyoyin al'umma a duniya ke cin gajiyar na'urar microphone a gurin aiwatar da sana'o'insu. Kuma ko a yanzu ni ma, yan uwa na matasa da ke magana da ku, da na'urar microphone nake magana, kuma ita ma siyo ta aka yi. To wannan ita ce gudunmawar waɗannan bayan Allah suka bayar ga al'umma. Kira na gare ku matasa, yana da kyau mu koma makaranta mu nemi ilimi, kuma mu bayan mun sami ilimi mu zo mu kama sana'a ko a sai da microphone ce.
Amfanin ilimi aiki da shi hanyar ka ga ya dace. Umarni da hani shi ne sanin ilimi ingantacce. Mu tashi matasa mi ilimi a gare mu mai wadace. Domin jahilci ciwo ne a gare mu larura ce. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Tabbas haka yake, in ba ilimi dan adam ba za ya ji daɗi ba, kuma ta ilimi ne mutum ke gane cewar shi mutum ne da Allah yau baiwa. Lokaci yayi da zan haɗa ku da Jamila Abdullahi Macika domin tattauna da bakonmu na mako. Jamila, gare ki.
An gaishe ka, Kamilu. Za ni juya ga bakonmu, wato Ibrahim Yusuf Irosta. Tambaya ta farko ita ce, yaya batun ilimi, an yi ko ba a yi ba? Kuma in har an yi ilimin, wace irin gudunmuwa kake bayarwa da iliminka? Tambaya ta uku, wace riba ka samu da ilimin nan da Allah ya albarkace ka?
Hakika kamar tambayar da kika yi min ta farko akan na yi ilimi, hakika na yi ilimi na kwamfuta mai zurfi. Hakan ya sa ne tunani na buɗe ƙungiya ta mu taimaki kanmu da kanmu. Wannan ƙungiya na haɗa matasa daga ɓangare daban-daban don mu sharing ideas domin mu tallafa wa sauran matasa wanda ba su samu wannan dama ba. Mun ba da gudunmawa ta fanni daban-daban, amma kafin ma a zo batun buɗe ƙungiyar da ne ta mu taimaki kanmu da kanmu, yawan zuwa ziyarar wasu ƙungiyoyin da ake tattaunawa nake samun experience a wannan wuraren taron, har ni ma ne tunanin buɗe ƙungiya ta mu taimaki kanmu da kanmu. Daga wannan lokaci zuwa yanzu yau shekara 6 da buɗe wannan ƙungiya ta mu taimaki kanmu da kanmu. A ƙarƙashin wannan ƙungiya muka buɗe makarantar kwamfuta domin mu dinga tallafawa matasa wajen ba su ilimin zamani, wato ilimin kwamfuta. A cikin wannan training da muke yi, mun fara training ɗin matasa, muka ƙara yin wani tunani cewa a dinga koya wa kurame wannan ilimin kwamfuta ɗin. Mun samu nasarar koya kurame wajen mutum 100 a nan Kano ilimin kwamfuta. Kuma akwai almajirai ma da aka kawo mana da ƙungiyoyi daban-daban muka koya musu wannan ilimi na kwamfuta. Tun in ka duba duk yawanci almajirai da kurame suna amfani da waya, wannan zai zama example na cewa za su yi amfani da kwamfuta. Tun abu ne practically ba wai theory ba. Na samu riba da dama akan wannan training da muke na al'umma akan kwamfuta ga matasa. Misali yau wannan computer school ɗin shekarar ta 6 da buɗewa. Mun samu ƙungiyoyi da dama da suka turo mana matasa aka koya musu wannan kwamfuta. Akalla sun kai mutum 1,000 wanda aka yi musu wannan training, in ka haɗa kuraman da almajiran da sauran al'umma wanda aka yi musu wannan training. So kuma in an zo wannan training yawanci da ike ana ɗan haɗa da Hausa, duk da dai hand out ɗin da Turanci take, amma haɗa da Hausan yakan sa mutane su gane kwamfuta ɗin sosai. Kamar ka duba China suna koyar da abubuwa ne da yaran su, India da yaran su, to mu ma sai muka gano wannan abin muke koya matasa kwamfuta da Hausa. In baka gane ba ka tashi kai bayani da Hausa, ka ce baka gane ba da Hausan a baka amsa. Wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu aiwatar da aikin mu cikin inganci. Kamar amfani na farko, saboda kaga na koyi ilimin kuma na ba da shi, to wannan ma amfani ne sosai da na amfana akan wannan harkar training na kwamfuta. Sannan duk da dai cewa bani da aure, amma a yanzu na san ko da mata huɗu Malama Jamila aka kama ina ga zan iya riƙewa akan wannan training, saboda ina duk wani abu da nake yi da kaina nake yi, da kuɗi na nake, dalilin wannan sana'a da na shiga na taimakawa matasa na kwamfuta.
To haka ne, a cikin bayananka ka yi bayani akan cewa kana koyar da kurame wannan ilimi na kwamfuta. To ta yaya kake koyar da su ganin cewa ba sa ji?
To ai wannan ba abin mamaki ba ne, saboda in kin duba kurame ai duk suna amfani da waya. Kuma waya kin ga ba wai ji ake ba, saboda suna amfani da ita wajen tura message. To haka ma kwamfuta, da a baya ban iya magana kurame ba. Haɗuwa da wani Malam Sani wanda malami ne a makarantar kurame na Tudun Maliki. Ɗaya ne daga cikin malamin su na a nan makarantar Tudun Malikin. To shine ya zo nan makarantar kwamfutar mu ya koya min na tsawon kamar sati 2 yanda ake magana da kurame. Daga nan da taimakonsa ya fara kawo mana kurame ɗaya biyu haka aka fara musu training. To su abin da ya ba su daɗi, sun ce duk Kano babu wata computer institute wacce take zuwa ta koya musu wannan ilimi. Duk inda suka je suka ce za su a koya musu kwamfuta ba a karɓar su hannu biyu. Mu kuma ganin haka sai ya sa muka jawo su a jiki a hankali a hankali, yau ka ga ɗaya gobe biyu. Mun yi kurame sun kai mutum 300 training yanzu. Daga ƙananan hukumomi daban-daban ake turo mana wannan kuramen suke wannan training na kwamfuta. To gaskiya mun samu wannan nasara babba sakamakon wannan shi Malam Sanin da muka zauna da shi muka yi wannan tunanin, duk da yake da shi kurma ne.
Ibrahim Yusuf Irosta, ka yi bayanin cewa har almajirai kuna koyar da su wannan ilimi na kwamfuta. To ta yaya kuke koyar da su ganin cewa ba su yi karatun boko ba?
Kamar yadda na faɗa miki a baya, ita kwamfuta kamar waya ce, in dai zaka nuna mutum ba wai lallai sai ya je makarantar boko ba. To mun yi amfani da wata dama ne muke koya musu da yaran mu na Hausa, saboda ai suna jin yaren Hausa sosai. To duk abin da ka nuna mutum da yaren Hausa, yarensa, to ba zai taɓa manta da wannan abun ba. To mun samu nasara ta wajen koya musu da wannan yaren namu na Hausa. Don haka yanzu duk sun iya kwamfuta. Ɗaya daga cikin almajiran ma yanzu yana koyarwa a wannan makaranta tamu mai suna Prevailing Computer Institute da ke National Library of Nigeria, Ƙofar Nasara.
Wane ƙalubale ne za ka yi bayani kun fuskanta a irin koyar da wa'innan mutane?
Kamar gaskiya su daga ɓangaren almajirai ba wani ƙalubale da muka samu, sai dai su ɓangaren kurame ɗin.
Muna samun ƙalubale sosai saboda waɗanda suke kawo ziyara wannan institution ɗin, idan suka zo muka nuna musu cewa ga kurame suna yin kwamfuta, to abin da za su fara yi dariya za su yi su kalli wannan kurama. To su kuma wannan dariyar da za su yi yana bukanta musu rai sosai saboda ba su san me aka faɗa ba. Mu ma muna jin haushi saboda mun riga mun san wasu halayya na kurama. A hankali muke wayar da kan mutane yadda su kuraman suke, amma da yawa wasu yanzu sun gane, in suka zo ba su yi wannan dariyar ba, sun san already da muna koya su kuraman wannan ilimi na kwamfuta.
Ibrahim Yusuf Adam Irosta kenan, matashi shugaban ƙungiyar mataimaki kanmu da kanmu, kuma shugaban makarantar koyar da kwamfuta wato na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Free Berlin Computer Institute, wanda ya bayani akan muhimmancin kungiyarsa da kuma gudunmawar da makarantarsa take bayarwa mutane baki ɗaya ta fannin kantar da lafiyayyu da kuma masu ta musamman. Malam Ibrahim Irosta matashi ne mai shekaru 28 rak a duniya, amma ku duba yadda ke amfani da fasaharsa da iliminsa wurin tallafawa matasa maza da mata. Me yasa ba za mu yi koyi da rayuwar Ibrahim Irosta ba domin ma ya zamanto cewar mun ba da gudunmawar mu ga al'umma?
Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. Ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi zamantakewa, kowane fanni a rayuwa, duka biyo da rikewa, mu riƙe kar mu sakewa, ci gaba zai ta karuwa.
Allah sarki, Ibrahim Irosta kenan.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro. Za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook, Ilimi Zamantakewa, ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube, Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa mu'amala san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
In kai ilimi ne za ka gane duk ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbin ta afaka ka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka a kan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara Zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Ilimi zamantakewa hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba.
To madalla, shirin ilimi zamantakewa aka saurara daga nan Freedom.